Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan uwa, ka daina sauri, tsaya ka saurari wannan fa'ida, dan dole ya zame maka dole sai ya amfane ka in dai har ka saurara kuma kai amfani da shi da izinin Allah. Kai ko da ba kai amfani da shi ba, kai wa mutane 15 sharing, sannan kai mun following, kai mun liking, ka shi kuma sai ka rubuta sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Insha Allah ka karu da izinin Allah. Wannan sirrin mallaka ne, ka rubuta ko ki rubuta a jikin allon rubutun sha. Insha Allah ana rubuta shi ne na tsawon kwana 3 da izinin Allah, ko tsawon kwana 7 insha Allah. Bayan ka rubuta, ka saka suna a daidai inda kuka an rubuta wannan jan alama, ya an sa jan alama a tsakiyar wannan rubutu, nan za a rubuta sunan wanda ake so a mallaka da izinin Allah. In ke ce, ki sa sunan shi, in kuma kai ne, ka saka sunanta. Bayan ka rubuta ka wanke, insha Allah sai ka samu farar alewa, ko a samu siga, irin sigan nan, dunkulen sigan nan mai fokwana insha Allah, kamar yadda ake sayar da shi, kamar yadda ake sayar da magi mai tauraro, haka yake insha Allah, a dunkule yake insha Allah. Sai ka saka kamar guda uku insha Allah a ciki. In babu, sai a nemi. Bayan an yi haka insha Allah, an wanke ruwan rubutun, sai a saka wannan abu da muka sa a nema insha Allah. Bayan ka sa ya jiƙa, ya jiƙa, ya jiƙa, ya jiƙe a ciki insha Allah, sai ka karkaɗa, ka karkaɗa, ka juya ruwan rubutun nan insha Allah, ka motsa shi da kyau, sai ka ɗauka ka sha da izinin Allah. Ka ɗauki wannan fa'ida yau, gobe, jibi, sai ka mallaki wanda kake so ka mallaka, sai hankalin shi ya dawo kanka. Bijahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina mana.